Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka, kashi na 9. Zubaina yana fita na sulale a ƙasa, zaman yan bori na yi, ji kake tim. Na ɗaura hannuna a ka na zunduma wani irin ihu. Hawaye ya gama wanke fuskata, zuciyata sai tsalle take yi min. Ba ƙaramin dagewa na yi ba, na daure zuciyata. Ban rufe Bulama da duka ba, tsabar ruɗani. Na danne ne don gudun abin da kaje ka zo, duk a cikin kissa da kisisina ne namu na mata. Duk da na san Bulama a mallake yake, amma an ce in kana da kyau to ka ƙara da wanka. Yanzu duk irin shige da ficen da na yi don in raba Bulama da iyayen shi da dangin shi, amma sai da iyayen Bulama suka yi min kishiya saboda neman mallaka. Babu irin surƙuƙun da ban shiga ba, babu inda ƙafata bata taka ba. Mu ne har Shagamu. Dukiya kuwa na narkar da ita sosai, ina kan narkarwa ma, saboda Bulama mutum ne mai yawan ibada, baya wasa da sallah, asirin baya wani dogon zango a jikin shi. Sai sa akai akai nake gurfana a gaban malamai daban-daban don a sabunta min asirin. Amma gashi daga ƙarshe mun zama mu biyu a wajen Bulama. Wallahi idan tsirara zan yawo sai na yi, amma wannan yarinyar sai dai ta zame min 'yar aiki, 'yar reno da jiran gida, amma bata isa ta ji daidai da ɗumin Bulama ba. Da hakan ta faru gara Bulaman ya bar duniyar. Dariya na sa, ga kuka sharɓe-sharɓe a idanuwana, na zama tamkar mahaukaciya. Iyayen Bulama sun mugun sammace ni, amma za su sha mamaki su ma. Miƙewa na yi na faɗa banɗaki da hanzari a gaggauce na yi wanka, na shirya tsaf cikin riga da zani na atamfar Cote d'Ivoire, jakata na zara na fice a ɗakin Bulama. Uniform ya kamata a ce na sa domin zuwa ofis, da akwai fitar da za mu yi zuwa kaciyar bincike akan kes ɗin da ke gabanmu, amma sawun gwiwa ya take na raƙumi ke na sa na kulle ɗakin Bulama da nawa ɗakin na fice. A tsakar gida na tadda gayyar tsiyar za su shiga mota, da alama wani wajen za su. Idanuwa na zuba mai Hanasu mummuna da ita, wai da ita aka haɗa ni kishi. Iyayen Bulama sun yi kuskuren da za su jima suna nadamar hakan a fili. Na fita ta ko'ina, ni ban ga da abin da za ta ja hankalin ɗa namiji ba ma. Kafin in ƙarasa gare su suka ja motar su fu. Mai gadi ya wangale musu gate. Mama Gana ta leƙo ta tsittar min da miyau har suka fice ina tsaye a wajen. Da nauyin ajiyar zuciya na sauke, na shiga mota ni ma na fice. Kai tsaye gida na wuce don in sanar da mahaifiyata halin da ake ciki. Anguwar Dankwata. Dankwata unguwar shege da shegiya, in ka ga ɗan halak baƙo ne. Wannan shine kirarin wannan unguwa wacce ta cika ta batse da 'ya'yan talakawa marasa ɗa'a da kunya. Unguwar da ta yi ƙaurin suna a garin Kaduna kenan. Duk da akwai jerin sunayen unguwannin da sunansu ya yi shura wajen lalacewar tarbiyya, irin su Layin Dutse, Kabalan Doki, Kabala Costin da Unguwar Sarki da sauransu dai. Dankwata ita ma tana ɗaya daga cikin irin waɗannan unguwannin. Amma hakan baya nufin babu masu tarbiyya irin ta Islama fa, akwai su sosai, sai dai ɓatattu su suka rinjayi kintsatsun unguwar. Dalilin da yasa aka yi ma jama'ar unguwar kuɗin goro kenan. Hancin motar ta ta kutso da shi cikin unguwar. Matan aure da zawarawan unguwa sai kallon Zubaina ake yi ana zuɗanta. Ba wanda take kallo don bata cikin nutsuwarta. A ƙofar wani gidan talakawa ta tsaya mai ƴar ƙaramar ƙofar shiga da kuma ƙofar shago irin na cikin unguwar nan. Ƙofar gidan akwai dakali wanda yayi siminti sumul-sumul. Zubaina da hanzari na fito daga cikin motar na faɗa cikin gida. Ko bi ta kan munafukan matan layin ban bi ba. Na shigewa ta cikin gida, mama tana zaune a gaban wanke-wanke tana yi, ga ƙosai da kununta kan tabarma da ke shimfiɗe a kusa da ƙofar shiga ɗakin nata. Sagir kuma ƙanina yana zaune a turmi yana karyawa. Mama ta dago ta kalle ni, kuka nake yi sosai da hankali na a mugun tashe yake matuƙa. Da sauri mama ta miƙe har tana yadda kwanon da take wankewa. Yau me zan gani ni Jummai, ɗuwawu ya mutu ya bar ni. Zubaina ke ce da kuka? In ce dai ba asirin ba ne ya karye ya sako ki ba ko? Gabaki ɗaya mama ta ruɗe dan Bulama shine cin su, shan su, suturar su, hatta gidan da suke ciki shi ya siya musu. A gidan haya mahaifinmu ya rasu ya bar mu, bai bar mana gadon komai ba sai gadon talauci. Ki yi magana mana, kin kaɗa min hanjin ciki na. Sagir, kana ganin ƴan uwarka a cikin damuwa amma ka ƙi ka zo ka ji me ke damunta. Sagir ya ce, in ji me ke damunta in mata maganin me? Matar ta ɗauka rayuwar ɗa namiji tamkar a hannunta take, kowa ya ɗebo da zafi bakin shi. Mama, ku daina sani a cikin irin wannan sabgar taku ta ƙin Allah, duk iskanci na tsoro kuke bani, dan mu ma ƴaƴanki mama ba ƙyale mu kika yi ba, kullum cikin ba mu rubutu kike. Yana gama rashin kunyar shi ya fice yana fito. Ni ban bi ta kan shi ba, mama ce ta shiga ƙunduma mishi manyan zagi tana kwashe ma rayuwar shi albarka.
Ki ji ni da yaro fa, da haka yake so ai sai ya daina cin komai na cikin gidan tunda mijinki ne yake kawowa. Wa ya siya mana gidan? Gidan ba haya ubanku ya mutu ya bar mu a wulaƙance a ɗaki ɗaya, ɗakin da in damina ta sauka ba mu da bambanci da na titi. Dan duk ruwan daminan nan a kanmu yake ƙarewa. Da ba da ƴan uwana sun tsaya mana ba, karatun zamanin nan ma wa zai samu? Zauna ki faɗa min damuwarki, ni kuma in share miki hawayenki. Sulalewa na yi na zauna akan tabarma, ita ma zaman ta yi a gefe na. Menene yake faruwa Zubaina? Kike kuka? In ce dai munafukan anguwa ba su ganki kina hawaye ba ko? Dan yanzu sai ki ji sunanki a majalisar matan aure da zawarawa. Mama, iyayen Bulama ne suka taɓo ni. Kin san munafukan tsofaffin nan aure suka yi mishi da ƙanwar shi suka taho gida ɗaya, sai ga baƙi jiya har mota uku sun kawo ta mummunar baƙar yarinya da sunan amaryar Bulama. Duk raba shi da dangin shi da na yi sai da suka ci galabar cizguna min. Sallami mama ta soma yi tana tafa hannunta tana faɗin, ni Jummai na ga ta kaina, kishiya tara rana ɗaya, ta goma na ƙofar gida. Aure fa kika ce Zubaina, lallai da ba dan mun tashi tsaye da bin malamai akan Bulama ba ma da yanzu iyayen shi sun sa ya sako ki. Sun tona asirin mu a unguwa. Ke Kanuri fa ba su da mutunci kuma da yawan su mayu ne, ga su da ƙabilanci, ba sa son nasu ya fito ya auri bare. Muna zaman mu lafiya suna shirin ta gayyara mu. Amma ke wane hukunci ka ɗauka? Dan na san ki da zafin kishi, duk cikin yaran ma ke kika biyo ni. Ni fa ranar da babanku ya ce na neman aure a gadon asibiti na kwana. Gari na wayewa kuwa na shiga bin ƙauyuka ina yi ma bokaye da 'yan tsibbu biyayya har sai da na ji zancen auren ya watse sannan na soma iya bacci. Mama, ni da kwantar da kaina na so in yi in ɓullo abin ta bayan gida, dan yanzu haka Bulaman ya kuma gigicewa a kaina, baya son ya ga kuka na. Motar shi fa da safen nan ya bar min, ya ce ma in ɗebo muku kayan abinci a sto, amma ban ɗebo ba saboda ƴan uwan shi kar su gani. Gashi ya ce in faɗi duk abin da nake so zai yi min, amma mama ni ƙona gidan zan yi cikin dare duk mu zama ganda. Mama ta buge min baki ta ce, baki da hankali ne? Kin ɗauko hanya mai kyau kina son ɓata rawarki da tsalle. Ai yanda kika kwantar da kanki shine daidai. Yaƙi ɗan zamba ne Zubaina. Zan je wajen boka duk yanda muka yi ni da kaina zan zo in kawo miki magunguna. Kin san dai aikin shi ba wasa tunda shi ya juyar miki da hankalin Bulama. Ke dai zube kuɗi kawai ki tashi, kar ma ki ji komai, da ƙafafuwanta za ta bar gidan, shi ma kuma ba zai taɓa iya zama da ita ba. Ke sai dai bayan raina ne za ku yi kuka, amma ba yanzu da rayuwata ba. Ke dai kafin ya sallame ta ki samu ki rabci rabanki mai mugun tsoka, ki samu ki ƙarashe ginin ki a zuba miki haya. Kuɗi masu kauri na ajiye mama. Ga su mama, in ba su isa ba ki ce ya ba mu maganin za a kawo mishi ciko tunda an saba. Ni zan tafi. Baki mama ta washe bayan ta ɗauki kuɗin ta ce, mu je in ga motar mana. Tare muka fita da mama, matan unguwarmu muka gani sun haɗa gungu na gulma, dama kullum a cikin ta suke. Suna ganin mu suka soma dariya. A maman ƙofar Zubaina, Zubaina amaryar mota ta samu ne kai, masha Allah. Eh Jamila, kin ga da sassafen nan mijinta ya bar mata ita kyauta, albarka aure. Da biyu mama ta faɗa ma Jamila hakan, dan ita ta ƙi zaman aure fur da an kai ta da ta fito. Tsaki ne na shige motata, mama na ɗaga min hannu na wuce. Ban zame ko ina ba sai gidan ƙawata Mabaruka. Da sallama na shiga kicin gidan. Kishiyarta na tsakar gida, ta haɗe kan yaran gidan tana musu wanka, ga tulin wanke-wanke a gefe, ga kayan wankin yara duk a gefe guda. Da fara'a ta gaishe ni cike da girmamawa, a yatsine na amsa mata na yi shigewa ta ɗakin Mabaruka. Tana zaune a ƙasan ledar ɗakin ta, tana kallon tashar Arewa 24, tana gani na ta yi dariya. Sabon kabari mai sa a tuna Allah, makara motar ƙarshe, tsatsa mai kashe ƙarfe, shegiyar gyaɗa da 'ya'yan kanya, shegiyar uwa sai bukka, ke ce da safiya haka ƙofar Zubaina, yau aikin ya gagara Bulama ya taro match kenan, ina kika baro dangin mijin naki? Ke biki san a cikin damuwa nake ba ko? Ke fa na faɗawa a waya cewar iyayen Bulama sun mishi aure, dangin shi matar suka zo kawowa ma don rashin kunya. Ƙirji ta dafe ta ce, ni fa na yi tunanin wasa ne Zubaina, yanzu ina kika baro kishiyar kika taho nan, ba kya gudun su miki wani binne binnen su sabota ki? Ba su gidan sun fita, duk da ban san inda suka je ba, amma ba su isa su samu makarin asiri na ba. Na sha gaban su Mabaruka, wani boka kika sani shege wanda baya tsoron komai, ki haɗa ni da shi. Ajiyar zuciya ta ce, Ni ko nake da arne nakan dutse ma dan ba musulmi ba ne, shi ya min aiki akan waccan shegiyar. Ke baki ganta na sakar mata ayyukan gida ita ke komai ba? Shekara 4 kenan ina juya kowa a cikin gidan, har uwan mijin ni juyawa nake yi, amma ko hantarar ta bana yi dan kar kwancen kaya ba.
dan har kwancen kaya bata nake yi in ba ƴan uwanta ma. Yayarta da suke ciki ɗaya in ta zo gidan nan a nan inda ke zaune take zamanta. Yaƙi ɗan zamba ne Zubaina. In kika ce ihu da hargagi zaki yi, fallasa kanki zaki yi, a je a miki baki. Kwanciyar mage na yi musu, amma a baɗini suna shan gashi. In zauna a nan da kika zo kika same ni, zan jiyo ihunta yana jibgarta. Ni nake zuwa kwatanta a hannun shi har in dafa mata ruwan ɗumi na gashi. Sallamar kishiyar Mabaruka ne ya katse ta. Shigowa ta da kofin tea da plate ta rufe ta ajiye a gabana. Ina wuni, mu sake gaisawa. Mun gaisa ɗazu a gurguje. Da lafiya na amsa mata. Sai fara'a take faman zabgawa. Kallon Mabaruka ta yi ta ce, "Yaya, me za a dafa ne da rana? Ina son na kammala aiki in je in yo mana cefanen ne." Sagira, ki dafa mana faten doya da wake, sai ki sa busasshen kifi da Adam ya kawo jiya, yana nan a kicin. Da daddare kuma tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya, amma a siyo ɗanyen kifi, Adam ya fi so. Da to yaya, ta amsa, ta miƙe ta fice. Baki na a buɗe na dubi Mabaruka na yi dariya, dan har na yi ɗan dama dama a zuciyata. Kuma ina jin nima hanyar da Mabaruka ta bi ita zan bi, ko dan in yaudari dangin Bulama da shi kanshi Bulaman. Duk macen da bata iya kissa ba an sha da ita. Ƙawata, ya kika ga aikin na kan dutse? Ai shi yasa kika ganni hankali na kwance, rabon kwana yake yi mana, amma wallahi har makara nake yi sallah, tsabar kwanciyar hankali. Ai namiji da kishiya ba su isa sun ɗaga min hankali ba. In ke baki yi musu hakan ba, ke ce zaki kwaci takaici da ciwon zuciya a hannunki. Da ƙarshe in baki iya wasa ba ki ji ki a kabari. Ai na taimake ta ma tunda na barta take zaman auren, ban sa yayi waje da ita ba. Gashi dama ba gata ba ne da su, ba su da wanda ya tsaya musu a family. Dangin baban nasu suna ƙauye, dangin mahaifiyarsu kuma suna su ma ta kansu suke yi. Mabaruka, tashi mu je, ki kai ni gun wannan boka, ni ma ya min irin wannan aikin da ya yi miki, ko zan ji salama. Da na shigo cikin gidan nan zuciyata baka, amma yanzu zuciyata kamar auduga dan haske. Dafa ni sai ta ce, zan kai ki ƙawata, amma sai fa kin shirya, dan aikin shi akwai mugun tsada. Ya iya aiki amma fa sai mugun talau take, dan manyan kuɗi yake karɓa. Ki duba ɗaki na, sai fa da na siyar da komai nawa. Ke hatta zanin ɗaurawa a shekaru 2 baya neman gagara ta yi. Gashi kina gani har yanzu ɗaki na bai dawo kamar da ba. Aka zo kuma cikin su Adam ya ja baya. Kin san sana'ar sai da motoci haka take zuwa take yi. Yanzu abin ya ja baya sosai. Ni kuma aikina na asibiti ba wani aiki ba ne. Ga ƙannena da mahaifina da nake kula da su, amma dai ina ganin biyan buƙata. Ke lokacin da aka kawo ta fa bacci wannan bana iya yi. Daga baya ma cikin dare sai in ji kamar ana kiran sunana. So ta yi ta fitar da ni a gidan a haukace. Alhalin da ni aka tara arzikin Adam. Ni na sha wahalar shi lokacin da yake matsayin malamin makaranta mai ɗaukar ₦8,000 a wata a matsayin albashi. Hannu ta bani muka tafa. Na ce mata kuɗi ba za su zama matsala ba Mabaruka. Yanzu haka sai da na ba mama wasu kuɗaɗen za ta je min wajen bokanta, shi ma yankan wuƙa ne. Babu kuɗi masu yawa a hannuna, amma dai ina da kadarori na zinari a gida, sai in kaɗar da su ranar biyan buƙata. Rai ba a bakin komai yake ba. Ai ƙawata, a wani unguwar yake ne? Dariya ta yi min ta buɗe plate ɗin da Sagira ta ajiye a gabana. Wainar ƙwai da biredi mai yanka yanka ne a ciki. Ta dube ni ta ce, ba lallai in kin karya ba, maza ki karya sai mu je. Amma fa a garin Jos bokan yake, kin taki sa'a ma da safe kika zo. Za mu iya zuwa a yau har mu juyo, sai dai za mu yi dare. Ni dama night nake da shi a asibiti, ba dai wata matsala dai ko? Ko ma akwai babu Mabaruka. Ni kan ban ga ta cin abinci ba. Taso kawai mu kama hanya, sai na je gida na ɗauko zinaren nawa, sai mu je Central in siyar da su a layin ƴan gwal. Cikin ƙanƙanin lokaci Mabaruka ta shirya cikin leshi na doguwar riga. Fuskar nan tata ta ci bleaching, ta yi ɗuɗan, hannunta kuwa duk dabbara dabbara kamar an babbaka adaga plantain. A wajen kishiyarta ta bar yaran nata. Muka wuce gida na kwashe setin gold ɗina wanda Bulama ya sai min, da ɗan kunne da sarƙan da na sai ma kaina. Ƙarƙaf na yi muka je kasuwa na kaɗar, muka nufi hanyar Jos. Waya ta ce ta shiga ruri, Bulama ke kira na. Gefe guda na samu na kashe motar, sannan na ɗauki wayar. Angon mijin amarya, ranka shi daɗe, ango da girman kujerarka. Dogon tsaki ya ja ya ce, ba kya ji Zubaina, ai bani da wata amarya face ke. Mai zan yi da wannan mummunan yarinyar? Ba ma wannan ba, kin gani a shagon siyar da atamfofi na Mudassir and Brother, shine nace bari in kira ki. Atamfar wani kamfani ke so? Fari na yi da idanuwa na kamar yana gani na, kana na ce, da yake duk atamfofin da nake saye a hannun Hajiya Zulai nake siyan su, kuma na fi yarda da kayayyakin ta. Me zai hana ka bari in ka dawo sai mu je Gida mu same ta. Murmushi yayi min ya ce, to shikenan, bari in sai takalma da mayafai da jakunkuna tun da dai na shigo shagon. Da girma na gode gode, ai bana shiga in fito ban sai komai ba, sai mun yi waya. Kuma in ƙara baki haƙuri a bisa ɗanyen hukuncin da su Baba Kura suka yanke mana, kuma ina kan tunanin yadda zan ɓullo da lamarin. Ahmad ma yana ofis ɗin yana jira na, ashe ya shigo gari bai ko kira ba. Sallama muka yi da juna, wayan na bi da harara. Mabaruka sai dariya ƙeta take yi mini. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.